In kina mu.
A wahidin mai gyarawa Allah. Ya mai sama rabbana mai gyarawa.
Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka kowa da shan ruwa, barka da wannan lokacin. Ina mu farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokacin wanda zan gabatar muku da shiri wa wanda ya shafi Ramadan Garba Ramadan, wanda wannan shirin na mai taken Uban Fada, kuma wannan shirin na sadaukar da shi ne ga mutanen Kano, duba da cewa shi wanda zan yi magana da shi a cikin zan yi magana shi a wannan shirin ɗan Kano ne, wanda a jama'a kamar yadda na gaya muku suna na Shamsu Shagon Niga. Idan aka ce Ramadan a duniyar dambe, lalle abu ne wanda za a tsaya nazari a kai. Amma me magana ita ce, tunda aka ga musamman a cikin wannan watan na Ramadan, Ramadan Garba Ramadan yana training, wanda a mun yi maganganu da sharhi na nuna cewa muna sa ran zai dawo, wanda mutane bila adadin a faɗin duniya, ba wai waɗanda ke sporting na Jamus ko Arewa ba kai haka, har Gurmaɗa suna da soyayya ga Ramadan Garba Ramadan na cewa so ga ya samu sauƙi ya ci gaba da aikin shi, wanda a wannan ya bani a damar da zan yi wasu bayanai waɗanda za su bayyana me gaban Ramadan Garba Ramadan, wanda muna mai fatan alkhairin cewa idan Allah ya sa ya dawo, Allah Ubangiji ya sa ya dawo ne a sa'a, kuma abubuwa su ci gaba da tafiya daidai. Kafin in kai ga kalubalen da ke gaban shi ko kuma yaƙin da ke gaban shi wanda dalilin shi ne wannan shirin, bara na fara da kisoshin da Ramadan Garba Ramadan ya yi, wanda daga nan kuma za a fahimci wane yaƙi ne ke gaban Ramadan Garba Ramadan yanzu idan ya dawo fagen daga. Ramadan Garba Ramadan ɗan dambe ne wanda kudu da Gurmaɗa babu wanda bai wa lebur ba. Ba za ka samu ɗan matashin ɗan dambe kwara ɗaya wanda za a ce ma yau gashi yana gaban Ramadan Garba Ramadan ba, face wasu 'yan tsiraru waɗanda a cikin wannan shirin za su kugansu. Don haka ɗan wasa ma na farko da zan fara da shi shine Shaban Baran Isa Kasa, wanda a wannan bidiyon da kuke kallo Ramadan ne ya bige shi a Dambe Warriors, wanda da ya mai wannan bulo ɗin, wanda za ku ga Ramadan sai ya je baya yana jira, wanda da aka ƙirga lokaci ya yi Sha'aban bai samu miƙewa ba. Wannan ya tabbatar da cewa Ramadan ya ci. Haka zalika wannan damben ya faru a cikin Kano da still da shi a Ramadan da Sha'aban, wanda nan ma Ramadan ɗauka ɗaya ya yi ma Sha'aban Baran Isa Kasa, ya je ya bar shi ana ɗauka, wanda a Ramadan ya maida shi kamar bige a shi Sha'aban wurin shi ba komai bane ba. Dan dambe na gaba kuma shine a Shagon Ɗan Kulun Gurmaɗa, wanda a lokacin da duk Ramadan yake buga wannan damben, wannan matashin ɗan dambe yana daga cikin 'yan damben da ke ƙoƙari, wanda Ramadan ya mai kisa wurin uku, amma wannan ɗaya ne daga ciki. Haka zalika Ramadan ya buge wani wanda ake kira a Bahagon Biyu, wanda ina kyauta zaton cewa duk wanda aka ce Bahagon Biyu ƙarami ya san shi, saboda guda biyu ne: akwai Bahagon Biyun Sama'ila babba, akwai kuma ƙarami. To wannan ƙaramin ne wanda ake ce ma Bahagon Biyu mai dada, shine Ramadan ya bige cikin gidan damben Kano. Kafin mu je ko ina ma, bari mu taso abin daga tushe. Dambe tsakanin a Yar Mage da Ramadan Garba Ramadan wani dambe ne da ya ba da wuta, wanda a hoton da kuke gani nan final ne inda Ramadan Garba Ramadan ya bige Yar Mage, final wanda rana 2 zuwa 3 aka yi shi. Wasan ya ƙi ya ƙi canyewa, sai da la ila illallah hannu bara'i ne, sai da a shi Yar Mage ya tashi ya sake koma. Haka zalika wannan ma kisan ya mai shine a cikin garin Kano, wanda a sai da ya bige shi ya same shi, da ya juya kuma sai ya mai mangare ya ƙare da shi a Yar Mage, wanda a kisa biyu kenan shi Ramadan ya yi mai Yar Mage, wanda duk wannan an yi su ne a cikin garin a Kano ta Dabo Tumbin Giwa, wanda Ramadan yana da ɗimbin masoya, wanda yau idan Ramadan ko baya dambe, idan ya shigo cikin fili ya fi wasu waɗanda ke dambe kawo alkhairi. Amma fa still dab da samun matsalar Ramadan, shi ma Yar Mage ya bige Ramadan a cikin garin Kano, wanda wannan kisa ne still wanda har gobe yake bani mamaki, din ni dai banga inda ya ma wani dukan da za a ce gashi ya targaɗa a Ramadan ba, wanda ga alamu dai hannun Ramadan ne ya raƙe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka zalika Ramadan ya bige a Shagon Jafar, wanda Gashi nan kun ga ya bashi, wanda an ɗau tsawon lokaci ana neman rayuwar shi kafin ya dawo, wanda har yanzu dai shi wannan a Shagon Jafaru ɗin yana buga dambe. Wannan shine babban dalilin Shagon Niga da na a sharhi na bada amsa akan cewa lalle ni ina believing cewa Ramadan Garba Ramadan zai iya dawowa yaƙi ya yi abin da ma ya fida, saboda wa'annan duk sun girme shi kuma har yanzu suna buga. Wannan shine kisa na biyu dai da shi Ramadan Garba Ramadan ya ma Shagon Jafaru, wanda duk cikin a garin Kano ya mai waɗannan kashe-kashen, wanda Shagon Jafaru ɗan dambe ne wanda baya gudun faɗuwa. Idan sau nawa za ka yi dambe da Shagon Jafaru, baya tsoron cewa ba zai kama ka dambe ba, wallahi dan za ka bige shi, kowa ya san shi. Haka zalika ya Ramadan Garba Ramadan ya bige Dogon Magaji, wanda wannan damben an yi shi ne gaban Sanata Tawa, wadda idan ana maganar damben Ramadan to dole dole za a sanyo ta a gaba, wanda rana sai da Sanata Tawa ta faɗi zaune ta fashe da kuka akan ganin cewa kila an yi ma Dogon Magaji cikakken shiri wanda ba ƙarami ba, amma aka zo uban faɗa ya canye shi, wanda ba shine kawai kisan da ya yi mai ba. Lokacin da duk zan kawo muku kundi na Ramadan Garba Ramadan na biyu, insha Allahu duk wa'annan za ku gansa a ciki wanda ya bige Dogon Magaji ɗin. Haka zalika Ramadan Garba Ramadan yana da al'adar a shi ba ruwan shi, duk wanda ya ja shi zai yi. Wannan ana kiran shi Shagon Dogon Aleka, wanda shi ma Ramadan ya bige shi ne a nan dai cikin garin Kano, wanda matashin nan ne wanda idan aka tashi kawai cikin ka yake yi, mai rabon bara ya kaya tsakanin ka da shi, yayin da Ramadan Garba Ramadan ya nuna mai bambanci, inda sai da aka yi ragas, wanda kai tsaye alkalin wasa ya taso su ya ce a ci gaba, kuma tsaye da a Ramadan Garba Ramadan ya yi mai ya kare da shi, yaro mai zarci, la haula wala quwwata illa billah. A wannan wani kisa ne da shi dai a Ramadan ba ga Shagon Mada a nan cikin garin Kano, wanda wannan nan an yi shi ne bayan da duk a shi Ramadan ya dawo ma ne daga jinya wadda ta sami shi, wadda kowa yana da masaniya akan haka. Haka zalika still wannan ma damben da shi da Gobirin Guru Maɗa ne, wanda Ramadan ya bige shi, wanda shi kan shi bayan da Ramadan ya dawo dambe ne yanzu aka yi wannan damben wanda ya bige shi, wanda ina so mutane su fahimci cewa Ramadan fa zuciyar nan. Ramadan ya bige ƙarfe maci ƙarfa wurin kisa huɗu zuwa biyar, wanda wannan ɗaya ne daga ciki wanda an yi shi ne a cikin garin Kano, wanda shi ya Ramadan har cikin garin Katsina ma ya bige ƙarfe, wanda insha Allah kamar dai na ga muku cikin kundi din, insha Allah duk zan kawo muku wannan, wanda kundin insha Allah zan sake shi ne a ranar washe garin sallah. Ya bige ƙarfe kenan. Dan dambe na gaba shi wanda da shi kamar zan ce a Ramadan Garba Ramadan ya fara da dawowar shi daga injury shine Dogon BIO, matashin dan dambe ne wanda duk da haka dai Ramadan zuciyar tana nan, yaƙin yana nan, amma dai me muke ta addu'a dare da rana, Allah ya mai da komai sauƙi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kashi wannan damben an yi shi ne a cikin garin a Kano. Haka zalika Ramadan ya bige Abba Dogon Sisko, ko kuma wasu ce Abba na Dogon Sisko, a cikin garin Kano, wanda kamar yadda kuke gani sai da aka jima ana neman rayuwar shi kafin ya dawo, wanda Ramadan ya maida hanyar shi kamar a banza, ba zai wuce a garkuwar Yayan Tarasa ba, wanda insha Allahu a ƙasa zai iya mai kisa shidda zuwa bakwai, a wanda shi kuma ya taɓa bige Ramadan tabbas so ɗaya, wanda dai wannan yana daga cikin kisa. Sannan duk kisan da Ramadan yake ma garkuwar Yahaya babu mai sauƙi, wanda wannan duk dai wani ɓangaren ne dai cikin damben wanda suke yi, wanda wannan ma wani kisa ne daban, wanda ku duba ku ga irin kisan da shi Ramadan Garba Ramadan yake ma garkuwar Yahayan Tarasa, wanda dan dambe ne wallahi tallahi, wanda shi kan shi bai tsoro, faɗuwa ba ta hana shi a dambe, kowa ya san da haka. Yaki ya kai yaki, saboda a Ramadan Garba Ramadan ya bige Zazu na ɗan Alin ba ta isakka a cikin gidan damben diye diye na Ali Zuma da ke Abuja, wanda kamar idan aka ce Zazu lokacin su ɗaya da Ramadan, wanda dukkanin wanda ya san su ya sani, tare aka rene su gidan ɗan Liti, tare aka rene su Ramadan shi Zazu a Shagon Kosila da kuma a Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda, inda a wannan damben da shi ya bige shi. Abinda mutane ba su sani ba shine Buhari Shagon Yalo fa kafin ya bige a Ramadan Garba Ramadan. Ramadan Garba Ramadan fa shi fa ya fara bige shi a nan cikin garin Kano. Amma saboda me? Saboda a wancan lokacin yaran kisan da ya ma Ramadan da kuma duba da waye shi Buhari Shagon Yalo a lokacin, dole dole ne a wannan damben, ko kuma in ce kisan ya zaga ke ko ina. Amma dai wannan shine tabbaci, tun kafin ya bige shi ya fara bige shi. Bahagon Alka'oje yana daga cikin wanda suka yi ma a Ramadan mummunan kisa, wanda wannan damben an yi shi ne a cikin garin Kano. Wanda idan ba za ku manta ba, sai da Ramadan Garba Ramadan ma ya ce harkar dambe ta fara fita ransa akan tsabar dafi da kuma guba da Bahagon Alka'oje ya saka a hannunsa ya bige shi da ita. Duk da fa Ramadan Garba Ramadan ya rama kisan da ya mai wannan dai a nan dunan dai cikin garin Kano, yayin da bayan ma da ya mai shi Ramadan wannan kisan, a shi Ramadan Garba Ramadan ya ƙara bige Bahagon Alka Oji, wanda ina da tabbacin suna kisa 2 ne da 1 ko kuma 3-1, wanda shi kan shi cikin garin Kano ne inda aka bige Ramadan nan ya bige. Haka zalika matashin ɗan nan be Bahagon Sani Mai Maciji, wanda kowa ya fi sanin shi da Bakwai, a Ramadan ya bige shi cikin garin Kano, wanda wannan kisan da ya mai shine kisa a na bakwai wanda ya mai a dan bayansu da shi da a Ramadan, wanda haka zalika wannan ma wani kisa ne wanda wannan shine kisa na takwas. Wannan shine kisa na takwas da Ramadan Garba Ramadan yayyama a gaba bakwai baya bakwai, wanda shi kuma ya ma Ramadan Garba Ramadan kisa biyu, wanda wannan damben shi kan shi an yi shi ne a cikin garin Kano. La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sanan aiki rage wahala. Allah mai da komi sauƙi uban fada. Haka zalika dai abin bai tsaya nan ba. A Ramadan yana da wata al'ada ɗaya, Ramadan baya rina a ɗan dambe. Idan har kana ji da kanka kai kurciya na cinka ko wani abu, to Ramadan sai dai sa hannu ya bige ka, ba wai ya zo cikin fili ya kira ka yaro ba kuma ya je yana bubbudawa, yana wani shan iska, yana izza. Wannan kisa ne wanda shi Ramadan Garba Ramadan ya magar ko kurma a cikin garin gidan damben Marabar Nyanya, gidan Alhaji Idris Bambarewa Nigeria Limited, inda gidan ɗaukar fansa kenan, gidan ɗauke ba daɗi, gidan raba gaddama, inda dai a shi Ramadan Garba Ramadan ya sallami Garko Kurma, wanda idan za ku diba da Garko Kurma ya faɗi sai da ya zo tashi ina hannu bala'i ne malam. Shi yasa na ce idan da a ce Alasan ke da zarcen Ramadan, wallahi Allah ɗaya san wanda rayuwar shi za ta fi na Najeriya. Haka zalika Ramadan ya yi ma Dogon Manu Kwalabe wani mummunan kisa cikin garin Kano, wanda lallai lallai a koda ba sporting ɗin a gurma da kake ba ka kalli wannan kisan, babu shakka sai Shagon Manu Kwalabe, Dogon Manu Kwalabe ya baka tausayi, duba da wannan shikar da aka mai. Wayo wani Allah, la ilaha illallah, kai uban fada, kai uban fada, Allah mai rako mai sauƙi. Ya mai shine cikin garin Kano, wanda idan za ku diba ga yanga Alasan nan ya zo tare da shi, aka ɗaga shi ana a rainansu. Don haka duk wanda ke cewa wai ai babu wanda ya san Alasan, ai sai da Ramadan ya samu rashin lafiya, ƙarya ne. Daman Alasan yana nan. Wannan wani kisa ne da shi dai Ramadan Garba Ramadan ya yi ma Bahagon Garkuwar Cindo, wanda wannan kisan muninsa ya wuce inda duk ɗan adam ke mamaki, wanda a gefe abokin damben shi ne, wato Bahagon Zayyano, ya rugo a guje ya zo ya tada a shi Bahagon a Garkuwar Cindo. Haka zalika a nan dai cikin garin Kano, kamar yadda kuke gani, wanda na gaya muku shi fa a Ramadan Garba Ramadan hannun shi shi ke raba ka da mutum. Wannan kisa na biyu ne wanda yawa shi dai wannan Garkuwar Cindo ɗin, wanda shi kuma wannan a cikin garin Kano ne, wanda shi ke tabbatar da kisa uku kenan, wanda din dai ban samu sa gudan ba. Wannan shago na dada, ainihin na dada ne Ramadan ya ma wannan mummunan kisan, abin ba kyau wallahi tallahi. Manu kadan Garkuwar Cindo yana daga cikin 'yan damben da a Ramadan ya yi ma mugun aiki, inda ya yi ma Manu Ramadan Manu kisa uku. Wannan ɗaya ne daga cikin kashe-kashen wanda wayo Allah da ya bige Manu ya faɗi, wallahi Manu sai da ya jira da firi ya zo ya tada shi, yayin da 'yan damben gefe suka zo suna ihu. Haka zalika wannan dambe ne wanda shi kan shi still Ramadan Garba Ramadan ya bige Manu Garkuwar Cindo a damben final na mota, wanda idan ba za ku manta ba, shi kashi wannan damben ba a rana ɗaya ƙare ba, kuma sai da aka yi kija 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 kija, wanda dukkanin wani wanda ke kallon dambe Zai tausaya. Ku duba kisan da ya ma Manun Garkuwar Cindo, ya kawo sara ya haɗu da hannun Ramadan Garba Ramadan. Wallahi da ya faɗi, ku duba ku ga iyakar gaskiya shi. Yaƙi ya ci manya-manyan bayi, ya ci ƙananan bayi, kai har ya kai ga sarki. Ramadan Garba Ramadan ya bige Sarki Garkuwar Cindo a cikin garin Kano. Kisan da ba kowa ke yi ma a Sarki Garkuwar Cindo shi ba, kamar yadda idanuwanku suna gani, wanda sarki da ya ji bala'i ya yawa ya juya zuwa gudu, inda shi kuma Ramadan Garba Ramadan ya sa hannu ya ɗauke shi a ƙiya kai, in ji Sakwatawa, inda a shi dai sarki tsohon Sarki Garkuwar Cindo ya je ya faɗi ya ci ƙasa. Shi ma sai da aka zo ana da ta taddawa. Sarki ga iyawa, wallahi tan anan ya taɓa a Garkuwar Cindo, amma duba da cewa Garkuwar Cindo ɗan dambe ne mai tsabacin duka, sai dai da bala'i ya bala'i, saboda tsabar zarci kun ga ya somar da shi. La wayyo huhu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda duk dai wannan an shi ne a cikin garin Kano. Akwai yaushe ina gaya muku ji fa Garkuwar Cindo ɗan dambe ne wanda ƙarya kake idan ka bige shi kace ga wata hujja da ba zai rama ba, wanda sai da ya rama wannan kisan da shi Ramadan Garba Ramadan ya yi mai a nan cikin garin Kano, kuma kisan sai ya zo a matsayin mummunan kisa ne. La haula wala quwwata illa billah. Sarki ka iya ka hana wasu su iya. Sarki, Allah Ubangiji ya ƙara zafin hannu, Allah ya ƙara nisan kwana sarki, Allah ya taimaka sarki, inda ya ɗauke Ramadan Garba Ramadan kamar yadda kuke gani. Ko ba ka san sarki, ka san wallahi sarki mayaƙi ne. Haka zalika wannan damben sun sake yin shi ne a cikin dai gidan garin Marabar Nyanya, amma inda wannan damben da aka raba shi, da aka buga shi a Maraba, wallahi Sarki Garkuwar Cindo bai ji da daɗi ba, saboda ga Ramadan Garba Ramadan wallahi sai da ya mai bugun sakwaran Lagos. Duk inda yake da fuska ko hanci ko wani abu nashi, babu inda Ramadan Garba Ramadan uban fada bai bi ya mutsa a shi Sarki Garkuwar Cindo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan damben da an yi ɗauki ba daɗi, amma dai daga ƙarshe gaskiya babu wanda ya bige wani, wato damben ya yi duro, duk da an ciwu iya ciwa, saboda su wayannan manyan 'yan damben sometimes sau da yawa za ka ga turmin su ɗaya ma ya fi na wasu wani turmin dubu. Wannan kisa na biyu ne, kamar dai daman na gaya muku cewa ƙarfe kisa uku ya makarfe, na nuna muku na ɗaya. Wannan shine kisa na biyu da ya masu ƙarfe, wanda shi ma dai nan ne cikin garin Kano, wanda na gaya muku haka tsana ya bige shi, wanda wannan kisan ya yi muni saboda huskar a shi ƙarfe sai da ta shige cikin ƙasa. To ƙarfe ya haɗu da mai daɗa. Ramadan Garba Ramadan ya bige Bahagon Gambo a nan cikin dai garin Kano. Jami'a ce, don haka Ramadan ba zai yi a ce mai ɗan damben gida ba, jami'a ce kuma musamman ga yadda tsarin yake dambe can a lokacin da a wancan lokacin ake duba cewa ɗan liti shi ke rena yaran, don haka dole su zauna gidan, shine issue. Haka zalika a Ramadan Garba Ramadan ya bige a matashin ɗan dambe wanda ake kira Coronavirus, wanda shi ka shi a nan dai cikin garin Kano ne. Yayin da corona ta zo tana kashe mutane, sai ta haɗu da ɗan adam, ɗan adam ya bige corona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kebi Kano, wallahi kana ji na in ka kalla, wallahi kana ji na Kebi, ka san me nake magana. Haka zalika babban wani abin jinjinawa da za ka yi ma Ramadan Garba Ramadan ba zai wuce bige wannan mai ƙarfin ba, wato a la ilaha illallah, Autan Ebbiyar, wanda da ya bige shi wallahi sai da fuskar Autan Ebbiyar ta shige cikin ƙasa. Sannan an fi awa 2 ana neman rayuwa a Autan Ebbiyar, wanda shi fa Ramadan babu wanda ya raga. Su Sulan Kudawa ɗin nan, su Dogon Sarƙa, su Shagon Audun Tunga da kowa, wallahi babu wani mutum ɗaya wanda za ka iya kawo kudu da guru maɗa wanda ya bari, wanda wa'anda ya bari ɗaiɗaiku ne, kuma za su ku gansu insha Allahu a ƙarshen wannan shirin. An kan yi ma Ramadan Garba Ramadan take da alfadari mai kashin kuɗi. Ba kisa ɗaya Ramadan Garba Ramadan ya yi ma Autan biyar ba. Wannan shine kisa na biyu ɗin da ma kisa uku ya mai. Wannan shine kisa biyu ɗin da ya yi ma Autan biyar, wanda an yi shi ne shi kan shi a nan dai cikin garin Kano. Ta da batun bigiya ba jallaba ba wasu ko da mai ka zo an fika, inda ya wuce da Autan Ebbiyat, wanda shi kashi Autan Ebbiyat duba da cewa shi karfan mutum ne, abin ya daɗe yana bashi mamaki. Sai shiƙa ta gaba wadda ina tunanin ƙila wannan fassara har abada ba za ta bayu ba, ba wata bace ba illa kisan da Ramadan Garba Ramadan ya yi ma Shagon Audun Tunga a cikin garin Kano, wanda wannan kisan ya muni, wanda Shagon Auren Tunga ya yi ta bayanai a wurare da yawa cewa bai da aiki in ba neman Ramadan ba ya rama. Ku duba wannan kisan. Idan fa za a bar shi nan, wallahi in zai shekara ba zai dawo ba. Sai kwaɗam sai gashi dambe ya haɗa su a cikin garin Sokoto, damben mai girma gwamnan jihar Sokoto ya haɗa Shagon Audun Tunga da Ramadan Garba Ramadan, wanda mutane da yawa sun yi ta dibin cewa lallai lallai zai cika alwashin shi ne, amma ayya, daga ƙarshe dai Ramadan Garba Ramadan hannun shi ya tashi, wanda wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa na yi kuka. Sannan kuma ba ɗan Jamus ba, har 'yan Gurmaɗa na ga waɗanda suka yi kuka akan tausaya ma Ramadan Garba Ramadan akan wannan raunin da ya samu, wanda Ramadan Garba Ramadan ci gaba ne har ga 'yan damben Gurmaɗa, saboda suna samu da shi. Shi ya sanya kamar yadda ya hayanta nasa an yi fira da shi kwanakin baya yake bayani, ya ce shi Ramadan Garba Ramadan rashin lafiya shi har su ta shafa, saboda idan suna dambe da shi sun fi samun alkhairi. Da haka Ramadan, haka zalika wannan kisan ne da ya ma Bahagon Zayyanu, shi ma dai a nan cikin a garin Kano. Kamar yadda kuke duk da dai shi Bahagon Zayyanu ya ƙara ya rama, kuma har ya ƙara suna kisa 2-1. Haka zalika ya bige Garkuwar Dutse, wato Bahagon Mai Bulala, wanda wannan shine kisa na ɗaya wanda ya yi mai, wanda ba shi kaɗai ne fa kisan da ya mai ba, kisan da ya mai zai kai huɗu, amma dai ga na ɗaya bara muga, wanda shi ma an shi ne a nan dai cikin garin a Kano. Garkuwar Dutse, wato Bahagon Mai Bulala, gaskiya ba wani ɗan dambe ne wanda har sai an tsaya amma wani bayanin shi ba, saboda a yanzu ɗin nan da ake magana har yau yana ba da gudunmawar shi a duniyar dambe. Haka zalika wannan kisa na biyu ne da ya mai fa. La haula wala quwwata illa billah. Duk dai anan ne cikin garin Kano, kashin na ila bai waya ba. KB Kano, na'am. Sai mu faɗo cikin kuma wa'anda Ramadan Garba Ramadan yake da takaicin su, wanda ina da tabbas akan hakan ne, na ji ga bakin shi, shi ya faɗa da kansa, ya faɗa mana da kansa. Na farko dai, duk da ya biga Bahagon Mai Takwasara, amma akwai kisan da Bahagon Mai Takwasara ya yi ma Ramadan a daidai, wanda duk inda ake kiran kisa mai muni, wannan kisan ya kai mai muni. Kamar yadda ba hoto ne ba da irin kuke gani, ya bigi Ramadan, Ramadan da ya zube, za ka yi tunanin cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya zare mai numfashi, maybe har ya san dare ma. La haula fi sha'atillahi. Duba ku ga bakin kare na bayan dogo, la haula wala quwwata illa billah. Wai wai wai, kamar an shimfiɗa gawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa Yusuf Waziri ya ce wai sun ce ko dutse kaka sanyawa ko kuma menene, Bahagon Dogo ajalin katta. Dole dole ne ka duba, dan adam ne fa aka buga ya je ya zube haka. Wanda wannan dambe an shi ne cikin garin daidai, wanda tabbas wannan yana daga cikin abubuwan da kalubalen da ke ga Ramadan Garba Ramadan idan ya dawo dambe yau, yaƙin da ke gaban shi, wanda dama shine taken wannan program din na Uban Fada. Ku duba ku ga, ku duba ku ga, ba fa wannan kisan ne kawai ya mai ba, ya bige shi a cikin garin Kano, wanda kisan a gaba ɗaya bai bada ma'ana ba, saboda idan za ku duba za ku ga akwai lokacin da shi Ramadan ma shi ya taɓa Bahagon Mai Takwasara yayin da ya zo wurin a shirmen shi, ya je da kanshi kuma cikin kuskure, ko kuma in ce Bahagon Mai Takwasara ya naushe shi ya faɗi. Amma dai ni abin naga sai naga kamar ba wani dukan shi ya bai ma same shi ba. Wannan abin ya bata mara Ramadan Garba Ramadan rai, wanda ya bi shi a cikin mutane. Ramadan Garba Ramadan ya yi ma Bahagon Mai Takwasara wani mummunan kisa a Dambe Warriors, wanda a duk wanda aka kisa mai muni, la haula fi sha'atillahi, ya kai. Amma da haka yana da takaicin wallahi Bahagon Mai Takwasara. Rana tsaka a wata rana an dambe ya fara haɗuwa tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi Ramadan Garba Ramadan, inda har Ramadan ya shigo cikin fili. Idan za ku duba ga wani a matashin ɗan dambe nan ya zo ya kare, ya ce lalle lalle ba za a yi da a Dogo Mai Takwasara ba, sai dai a yi da shi, inda shi kuma Ramadan Garba Ramadan ya riga ya shigo fili. Wannan Mustapha ɗan Shago ne ke cimma Ramadan ya bari, wanda shi dai Mai Takwasara ya riga ya shigo fili. A gefe kuma za ku ga shigowar a shi kan shi a Ramadan Garba Ramadan, yayin da aka kira shi kuma daga gefe can sai muka kaga makiɗi, kaga makiɗi, la ilaha illallah. Ya zo ga mutum a bige ya jayi kuma ya kewaya da wancan.
Ana cikin wannan halin dai sai aka hango zuwan Autan Ɗan Bunza da kanshi, ya zo ya samu Dogo Mai Takwasara, ya mai bayanin cewa ya yi haƙuri kawai ya share da shi. Inda Dogo ke nuna mai cewa shi dama wasa ne, in yaro ya ce yana yi da shi, shi yana yi, idan yaro kuma bai yi da shi, shi ba zai takura ma yaro ba. Wanda daga ƙarshe da Ɗan Liti sai da ya shigo har yake ma a Autan Ɗan Bunza magana cewa to in fa baka bari Ramadan ya ba, sai dai a yi damben nan da kai. To ka san Allah baya da dole. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara dabbas damben nan sai da aka yi shi, inda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Dogo Mai Takwasara ya bige Ramadan Garba Ramadan, wanda Ramadan yana da wannan takaicen har Allah Ubangiji ya kawo mai rashin lafiyar da yake ciki, bai ɗauki wannan fansar ba, wadda ita ma wallahi tana akan shi. Babban ɓacin rai ga dukkanin wani ɗan adam in dai har masoyin Ramadan ne shine a'a sai kisa na gaba da aka mai, afuwan, wanda aka mai da ana cikin garin Kano, wato Kifi Musulmin Nama. Allah ya kau da kaddara banda ciwon hannu da yanzu ma ba za babu irin su, wato Yahayyan Tarasa ya ma shi Ramadan Garba Ramadan, wanda a wannan damben daman suna yi, wanda wannan an yi ɗauki ba daɗi, iya ɗauki ba daɗi tsakanin shi da Yahayyan Tarasa, amma dai babu wanda ya bige wani. Kwatsam ranar sai wani dambe ya sake haɗuwa, inda shine damben da aka bige Ramadan Garba Ramadan, sai da Sanata Tawa ta zo ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, kuma ta yi a sujuda ta godiya duba da irin ɓannar da Ramadan ya yi mata a gabanta. To haka zalika babu abin takaici duniya ƙarshe-ƙarshe na irin wannan kisan da ya bana Shagon Haruna Sarkin Fawa ya yi ma Ramadan, wanda Ramadan ya kai naushi, control babu, hannun shi ya riƙe baya da iya, wanda shi dai Ramadan yana da takaicin wannan kisan. Sannan dukkanin wani masoyan Ramadan da ke duniya yana da baƙin cikin wannan kisan, wanda daga ƙarshe dai jama'a kun gan yaƙin da ke gaban Ramadan. Ina so na nuna muku suna da yawa, amma babu kamar na Dogo Mai Takwasara, Yahayyan Tarasa, Bahagon Mai Takwasara, ya bana da kuma 'Yar Mage Baki Daɗin Goyo. Nasabar Ramadan Garba Ramadan. Ramadan Garba Ramadan idan yana cikin gidan dambe, ko a yau da baya da lafiya, wallahi idan dai yana cikin gidan dambe zai kawo dandazon mutane wa'anda ko wanda ke lafiya a cikin gidan ba za su kawo su ba. Ba dan bai zo ba, kawai ya zo ya zauna. Wanda wannan zai tabbatu da hakan zuwan da ya cikin garin Sokoto, wanda zagayowar shi, wanda daman a damben mota ne ya shigo, zagayowar shi da ya zo ya tsaya, abokin damben shi Bahagon Mai Takwasara, kafin ka ce ha ana mar kiɗi yana rawarsu da suke ta kiɗan na batara. Amma idan ka duba da 'yan kallo da shi Ramadan da makaɗa da kowa rawa ake ta ko ina ɗan adam ne. Su Malam Zurƙane jaruman dan biga ana ta ɗauka kuma. Allahu akbar. Alfarari mai ƙashin kuɗi ko wata bai ka sai ya samu. Allah mai da komai sauƙi uban faɗa. Haka zalika ko lokacin da Ramadan Garba Ramadan ya dawo wurin Al'amin don nema mashi lafiya, yana shigowa cikin wannan filin, yayin da filin ko ina sai da wallahi ya ɗauka, kuma still yana faɗuwa sai da suka haɗe da Mai Takwasara ko babu Mai Takwasara, kowa ya ɗaga ma wani a kisa, inda Baba Ɗan Moyo da ya cikin fara'a da jin daɗi saboda ya san alkhairi ya zo. Wannan da shine Ramadan Garba. To jama'a dai laifin daɗi ƙarewa, wanda da shine ƙarshen wannan faifan insha Allahu, wanda ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniyar lahira. Allah dukkanin wanda yake cikin matsaci, Allah Ubangiji ka yalwata mai. Wanda bai da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Ya Allah, ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Azumin da aka yi kuma Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu da garuruwanmu na musulmi gaba ɗaya. Da wannan dai nake cewa, kamar yadda tun a farkon wannan shirin na yi magana, shine wannan shirin ɗungurungum na sadaukar da shi ne ga mutanen Kano, garin shi Ramadan Garba Ramadan. Jama'a, ina yi kowa fata alkhairi. Kamar yadda kuke sani, ni ne naku Shamsu Shagon Niga. Kasance da mu gobe insha Allahu daidai wannan lokacin, insha Allahu za ku kasance da mu ɗauke da wani kundi ɗin bugagge tsararre musamman insha Allahu na Yahayyan Tarasa. Da wannan nake cewa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu huta lafiya.